Ga wannan labarin a taƙaice, yanzu haka wannan katafilar ta sauka wacce ake zargin ita za a yi amfani da ita wajen rushe gidan da Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero yake zaune a cikin daren nan a jihar Kano. Wannan ya biyo bayan umarni da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kano na ya gaggauta cire shi daga wannan gida na masarautar jihar Kano da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, domin kuwa za a yi rushe-rushe a gidan kuma a yi gyare-gyare. Da yammacin wannan rana kenan ta Alhamis, 20 ga watan 6 na shekarar 2024, bayan hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke kan batun masarautar jihar Kano da aka shigar da ƙara a gabanta, wanda ta rushe dukkanin naɗe-naɗen da gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarƙashin waccan doka da majalisa ta sale na shekarar 2024, wanda bayan wannan ne kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Daidai, kamar yadda kuke gani, ya kira taron manema labarai, inda kuma a nan ne cikin wannan dare ya bayyana umarnin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na umarni ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya gaggauta cire Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero daga wancan gida na masarautar jihar Kano da ke yankin Nasarawa, domin kuwa za a yi rushe-rushe a wannan gida a kuma sabunta shi.
To a yau 20 ga watan 6 shekara ta 2024, kuma da wannan ne mai girma gwamna da gwamnatin jihar Kano suke sanar da shi ainihin a tsohon sarki wanda ke zaune a gidan Nasarawa a halin yanzu, take kuma ba da umarni ga kwamishinan 'yan sanda cewa cikin gaggawa ta fidda shi daga wannan gida, domin gidan mallakar gwamnatin jihar Kano. Kuma wannan shine mataki, shine matsayin da gwamnati take a kansa a halin yanzu, kuma muna zaman saurare domin mu ga aiwatar da wannan umarni a cikin gaggawa. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin
Kwamishinan shari'a kenan na jihar Kano, Barista Haruna Isa Daidera, a taron manema labarai da ya gudanar cikin wannan dare, inda yanzu haka rahotanni kamar yadda kuke gani suka tabbatar da karasowar katafila domin fara wancan aikin na rushe-rushe cikin wannan dare a gidan da Sarki Aminu Ado Bayero yake zaune. Inda kamar yadda kuka ji gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewar ai gidan mallakin gwamnatin jihar Kano ne, ta haka tana da buƙatar su domin gudanar da wasu gyare-gyare. Inda kamar yadda kuke gani tuni ma ake ganin katafilar ta ɗau hanya domin tunkarar wancan gida na masarautar jihar Kano. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu, ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.